Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu mai albarka na taurarin masu sauraron tashar Dala FM muryar zamani. Sunana Baby Nice, ya sunanka?
Sunana Sarkin Samarin Fulani Yaya Nazi da ke garin Gurin Gawa.
Da Allah a tafawa Yaya Nazi. Cewa da barkamu da dawa. To kamar yadda aka sani, shirin tauraron masu sauraron tashar Dala FM shiri ne da zai dinga tattaunawa da taurari masu bugo waya da waɗanda suke sauraron tashar Dala, waɗanda suke ba mu shawarwari. A yau na yi babban kamu, na kamo Yaya Nazi. Barka da sauka da wannan safiya.
Hajiya Asma'u Baby Nice, kuma wacce ake kira da gida gida lungu lungu.
Yau na shiga gidan su Yaya Nazi na
kamo. Ta shiga gurin gata yau babban kamu.
To Yaya Nazi, ga kunu, ga ƙosai, ga shayi, ga farfesu, ga abinci ka ko in ce abinci kala kala, ba abinci cika.
Na gani.
Abinci kala kala.
Gaskiya.
Me zaka sha, koko zaka sha ko shayi?
Eh to ai kin san al'adar Bafulatani.
Na'am.
Ba abin da ya fi so duk duniya daga ƙosai sai biredi.
Yanzu dai biredi zaka ci.
Daga ƙosai sai biredi, ina son su. Na'am.
To ba matsala, yanzu kafin ka ci, bari mu je mu dawo.
Masha Allah.
Na gane ke ce matsayar zance, sai da ke zan cika buri. Ke ce farko kuma ƙarshe, tushen labari. Ko da aure mukai da ke, ba na yi miki ƙari. Dan ke ce makura mai samar min duk nutsuwa. Zo mi soyayya, mu ɗau aniyar abadan za mu rayuwa. Karki jayayya, in kika mun hanta za ta yi kaduwa. Ni dai ƙauna ta kama ni, to ya zane hannuwa. Dan ke ce linzamin lissafi na, ke ce dai. Dan ke ce linzamin lissafi na, ke ce.
Barkanmu da dawa ya Nazi, tun da ka cika ƙoshi. Da ni da masu sauraro za mu so mu ji wane ne ya Nazi gurin gawa.
To alhamdulillah, ni dama da jin muryar sunana Sarkin Samarin Fulani Yaya Nazi da ke garin Gurin Gawa. To alhamdulillah, ba abin da zamu ce da Dala sai godiya, domin Dala an san mu, duk kuma wanda ya san mu yana muna kiran gidan rediyo, to a Dala yake jin mu.
Haka.
Eh, don ko da yaushe ne in na ji ba in aka ji ban shigo ba, za ka ji ana cikiyata.
Ana cewa kana ina,
ana cewa ina ina. To kuma alhamdulillah tana ba mu gudunmuwa sosai Dala FM, domin tana yin wani abu.
Na'am.
Mafi akasari zaki ga tana kawo shirye-shirye wanda addinin musulunci yana son irin wannan, wanda za a faɗakar da mutane ta wannan ɓangare.
Haka.
Domin kuma duk abin da addini ya zo da shi za mu tsaya mu saurara domin mu ji me, domin yana mu ba da a ba da gudunmuwa ta ɓangaren mu ma mu kira mu yi tambaya.
Na'am, to kafin a je waɗannan bayanai, na tambaye ka a karo na biyu, waye Yaya Nazi?
Tom, ni Yaya Nazi a garin Gurin Gawa nake.
Na'am.
Haifaffen garin Gurin Gawa kuma a ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano.
Haka.
Domin na fara sauraron gidan rediyo tun ina zama a irin kanti haka.
Yaron shago.
Yawwa, yaron shago.
An ɗan ɗauki cingam haka.
Yawwa.
An shasha.
Ni da yake na shan alawa sosai.
An shasha masa.
Yawwa, ƙwarai da gaske. To a wannan lokaci da saƙo nake turowa.
Na'am. Haka.
Sai kuma ya zamanto cewar ina ɗan samun wani lokaci idan na ji an buɗe layi. To sai nake kama da waya ɗaya. A sai na dinga jin shauran yan uwana masu kama layi suna yawan kama, ni bana yawan kama. Sai na nemi menene sirrin. Sai aka gaya mun ai in lalubo waya biyu domin zan fi ƙwazo.
Wato in ka kama nan bai shiga ba sai ka kama can.
Yawwa, dan ba zan iya manta wacce ma ta bani wannan shawara ba, mace ce. Wato kin iya sanin ta, wato ita ce ake kiranta da Baby Z da ke garin Maidile. Yawwa, kuma kin san ta yi aure.
Haka ne.
To ta bani gudunmuwa mutuƙa da gaske.
Wajen kama layi.
A sosai. Sabida ita ma a shirin wani shiri a nan gidan rediyo muka fara haɗuwa da ita. Ta gaishe ni, ni ma na gaishe ta. To tun fa daga nan sai Allah ya ikonsa.
Haka ne.
So da dama Hajiya Asma'u za ki je wani mutane ma suna cewa wai budurwa ta ce.
Ita ɗin.
Eh, to amma dai a'a, ai ta yi aure.
A
da yake gane. To a wannan lokaci dai sai ta yi mini har ta kira ni in ta ji kwana biyan ce wallahi layi ne imin wuta, sai ta ce za ta yi mini sadaka kuma za ta yi mini addu'a. Ta bani gudunmuwa matuƙa, bana mantawa a kiran waya na A wajen kama layi.
wajen kama layi.
Cikin iko na Allah. Idan dai aka yi mini wannan addu'a ni ma Allah ya taimaka zan ji na dawo kama layi sosai. In dai an buɗe layi zaka ji ni ne na ɗaya ko na biyu, ko kafin a gama shiri ka ji ni.
To ya Nazi, kana sauraron tashar Dala FM kuma kana shigowa kana bada gudunmawa a cikin shirye-shirye.
Ya kake gurin sauraron rediyo, duba da kana da uzuri, kana da abubuwa? Wasu suna ganin cewa kamar ma irin sai ka ji suna cewa ana cewa wai ba ku da aikin yi, kullum sai ku ta shigowa rediyo. Kana al'amuranka da ka saba yi duk da rediyo, ko kuma kakan iya kasawa saboda rediyo?
Cap muke taba kula ta ne. Ya ce to ai ni na haɗa gaba ɗaya.
Duka.
Ai ina neman kuɗi ina jin rediyo.
Baya hana ka.
A sosai, kuma ni tasha ta Ai ko da yaushe ni duk sanda aka kunna gidan rediyon Dala, saboda mafi akasari na gaya miki duk wani mai sauraron Dala to a Dala yake ji na.
Kuma kana da aikin yin ka dama. Haka.
To duk in dai ni na kunna wannan gidan rediyo, insha Allah ko karatu ko kuma dai wani ɗan nishaɗi ko waƙoƙin nan da kike ɗan sassawowa na masoya, to alhamdulillah a nan gurin naka tsinci wani abubuwa. Amma a wannan lokacin ni nakan dakatar da mutane ma an zo siyayya, idan dai na san wannan shiri mai mahimmanci ne zan kama wannan layin, sannan in ce da mutane su ɗan dakata mun. In na kama su ma sukan amfana.
Su ma su amfana wataƙila.
Zan ce su tsaya su ji, sannan kuma in na kama mutane za ki ji cewar alhamdulillah na ba da gudunmuwa ta wannan ɓangaren.
Ya Nazi, kana da aure?
To, Hajiya Sama'u, tunda kika ji an ce sarki samari. Ah?
Eh?
Yawwa.
Gwangwanin madara.
A to kuma dai A dai kuma dai gashi tan je wacan kalmar ki ƙarasa da ita mana.
Gwangwanin madara. To an shirya yi. An shirya yi ko?
Samari.
Eh.
Yawwa.
An shirya yi, ana da niyya, ana kan hanya, ya abin yake?
Eh to kin san komai yana da lokaci. To Allah ya kawo lokacin.
A lokaci dai?
A to kuma dai.
To ko a nan zan zaɓo maka a cikin 'ya'yana.
A ki dai jira dai. Kin san kuɗi ake so a tara sosai.
A sai an tara kuɗi kenan.
Insha Allah.
To, ya Nazi, menene yake faranta maka rai?
A ko ina ko kuma a gidan rediyo?
A gidan rediyo me kake ji yake faranta maka rai da ko ina da ko ina ma?
Ai alhamdulillah a gidan rediyo idan ina jin gidan rediyon Dala, in dai aka ce ina jin wannan rayuwa, ko zan tafi kasuwa na kan fasa sai an gama 12, saboda da ina tafiya kafin 12, to amma sai na tsaya na ji wannan shiri saboda na san ina amfana da shi, domin me akwai abin da za a ji an yi shi kuma ni kamar a kaina ko kuma akan 'yan garinmu ko kuma akan ƙasanmu ko kuma akan jiharmu ko akan wani maƙocina.
Gaskiya ne. To yanzu a ɗazu ka gaya mana abincin da ka fi so, ƙosai da biredi.
Ko akwai kuma koko. Kin san,
Akwai koko. Abinci kuma fa me kake so?
Eh, gaskiya akwai shinkafa da wake.
Ah, shinkafa da wake.
Duniya. Yawwa, ƙwarai da gaske.
Kakar da daɗi kamar shinkafa da wake.
Kwarai da gaske, kuma kin san ita shinkafa da wake akwai wani abu. A duk sanda zaka ci ta in kana da canji ka je ka lalubo ko kifi ne ka sa a kai.
Ah, ya Nazi masanin shinkafa da wake.
Alhamdulillah.
To muna godiya ya Nazi da aka samu dama aka shigo wannan shiri na tauraron masu sauraron tashar Dala FM.
Na gode, Baby Kwarai da gaske.
Wace waƙa ka fi so in saka maka mai tafi?
Waƙa mai daɗi ta masoya kenan.
Eh, wacce kake so zan sa maka yanzun nan?
Eh to alhamdulillah ni dai waƙar da nake so a samu. Ah, wacce ake cewa ina son ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sashi ba da hannunki ki bar ruwa.
To Abba gare ka ka nemo mana waƙar ina son ki. Bye bye, mu huta lafiya.
Na gode.
Na gode ya Nazi.